A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya ƙaramar hukumar Sabon Birni a ƙarƙashin masarautar na Gobir, waɗanda dai ake kyautata zaton cewa suna da hannu gurin kashe sarkin na Gobir da kuma yin garkuwa da shi. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wasu fusatattun matasa suka fusata suka nuna jarumta, irin yadda suka yi aran gama da 'yan bindiga, sai da Allah ya ba su iko su kashe 'yan bindiga akalla sama da 'yan bindiga 37 a daidai lokacin da 'yan bindigan suka kai musu mummunar farmaki a nan jihar ta Zamfara. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana kan cewa za ta ba wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar motoci guda 41 domin ci gaba da taimakon ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Rasha ta bayyana kan cewa za ta jinye sojojin hayanta guda 100 da ta zuba su a cikin Burkina Faso. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin wani gagarumin nasarar da jami'an tsaron 'yan sanda da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a nan jihar ta Kaduna, inda dai suka kashe 'yan ta'adda akalla sama da mutum 8 da kuma ƙwace babura da tarin kayan yaƙi. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya a ƙaramar hukumar Sabon Birni a daidai kwanar Marhaba, inda dai gurin ya jima yana fama da matsalan ta'addanci, kuma haka zalika a wannan kwanar na Marhaba aka yi awon gaba da sarkin na Gobir, wanda dai daga bisani kuma aka kashe shi har zuwa lahira bayan dai da suka azabtar da shi, yayin da dubbannin al'umma suka ci gaba da yin tofin Allah tsine ga gwamnatin jihar ta Sokoto da kuma karan kansu rundunar jami'an tsaro akan irin yadda suka yi biris da irin yadda ake kashe mutane a ƙasar ta Najeriya babu gaira babu dalili. Sai dai kuma fusatattun matasa a jihar ta Zamfara sun nuna jarumta yayin da dai suka yi fito na fito da 'yan tada kayan baya da suka kawo musu mummunar farmaki, inda dai akalla matasan suka samu nasarar kashe 'yan bindiga akalla sama da 'yan bindiga 37 tare kuma da raunata wasu a ƙauyen Matsugi da ke ƙaramar hukumar Talatan Marafa a jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya. Matasan dai sun samu gagarumin nasarorin ne sakamakon irin yadda suka cire tsoro suka sa a zukatansu kan cewa babu wanda zai iya kare su face su tayi tsaye su kare kansu, kuma kazalika Allah ya taimake su. A daidai lokacin da 'yan tada kayan bayan suka shigo cikin wannan ƙauyen akan babura da misalin ƙarfe 2 na tsakar rana, su kuma matasa a daidai lokacin da 'yan bindigar suka shigo suka fara harbi kan mai uwa da wabi, babu yaro babu babba, domin su tarwatsa al'ummar garin su tsorata, su kuma su sace su kashe na kashewa, su yi zina da na zina, su yi awon gaba da waɗanda za su yi awon gaba da su. Sai kuma cikin ikon Allah matasan suka cire tsoro yayin da suka tunkari 'yan bindigan, aka yi fito na fito da 'yan bindigan, inda dai matasan suka samu nasarar kashe 'yan bindiga mutum 10 daga cikinsu, wanda dai 'yan bindigan suka fara ja da baya sakamakon sun tabbatar da cewa fa matasan gari a shirye suke. Bayan da 'yan bindigan suka ja da baya ne dai suka sake canza shawara suka sake dawowa cikin garin, yayin da suka sake buɗe wa matasan wuta. Sai dai a wannan buɗe wutar da aka yi an rasa matasa guda 3, yayin da kuma matasan su ƙara fusata ba su gudu ba, kuma kazalika ba su nuna ragwanta ko kuma tsoro a zukatansu ba. Sun sa a ransu cewa 'yan bindiga fa mutane ne kuma Allah ne ya halice su, don haka suka tsaya suka sake yin fito na fito da 'yan bindigan. Allah ya ƙara ba su iko su ƙara kashe mutum 20, wanda idan aka haɗa suka ƙara kashe mutum 27, wanda idan aka haɗa 'yan garin na Matsugi sun samu nasarar kashe 'yan bindiga sama da 'yan bindiga mutum 37, banda waɗanda 'yan garin suka ji musu raunuka a jiki. Tabbas dai wannan gagarumin nasarori da kuma wannan gagarumin jajircewa da kuma fito na fito da matasan na garin Matuzgi suka bayyana suka nuna, tabbas hakan ya zama abin kamata ya gwamnati ta samar musu da wani gagarumin gudumawa da kuma jinjina tare kuma da basu lamban yabo, domin matuƙar idan gwamnati tana yin hakan kuma kazalika ta karrama wannan gari na Matsugi, to fa tabbas wasu garin masu ma za su iya kwatanta irin wannan jarumta, kuma in Allah ya taimaka a haka a haka daga ƙarshe dai za ga matsalan ta'addancin 'yan bindiga ya fara zuwa ƙarshe. Tunda dai a tarihin Najeriya a ƙaramar hukumar Talatan Marafa a wannan ƙauye ta Matuzgi, a nan ne dai inda matasa suka fara yin fito na fito da 'yan bindiga har suka samu ikon kashe 'yan bindiga mutum 37, wanda a halin da ake ciki da yanzu da 'yan garin sun cike da murna yayin da suke cikin farin ciki akan wannan gagarumin nasarori da suka samu wurin sheƙe wa'innan tarin 'yan tada ƙayan baya.
Tabbas wannan abin a yaba musu ne, kuma kazalika wannan abin a jinjina musu ne. Haka kuma zalika dai, idan mu koma can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bai hukumomin Nijar tallafin motocin hawa guda 41. Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato MDD, ta bai hukumomin Nijar tallafin motoci 41 don amfanin jama'a, don amfanin jami'an tsaro da ɓangaren lafiyar ƙasar, kamar yadda kamfanin dallacin labarai na ƙasar ta ANP ya ruwaito. Rahoton ya ce kwamishinan 'yan sanda Abdulrahman Ayuba ne ya karɓi tallafin motocin a babbar helkwatar rundunar da ke Yamai a ranar Alhamis ta hannun babban sakataren ma'aikatar harkokin cikin gida. Wannan gudunmawar motoci guda 41, wanda daga ciki za a yi amfani da guda 12 don tallafa wa hukumar tsaro ta ƙasa a Tilaberi da Tawa da Difa, da kuma motocin ɗaukar marasa lafiya guda 18 don amfanin cibiyoyin lafiya a yankunan Tilaberi da Tawa da kuma Difa da sauransu, kamar yadda rahoton ya bayyana. Yankin Liptako Gurma da ke yankin da ke kan iyaka da Burkina Faso da Mali da Nijar ya fuskanci taɓarɓarewar zaman lafiya sakamakon rikicin ƙabilanci da kuma ayyukan masu ikirarin jihadi, tare da tashe-tashen hankula da masu aikata laifuffuka da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ba na gwamnati ba suka haddasa. Wanda dai tabbas wannan yankuna sun juma suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro a wannan yankin, wanda hakan ne dai ya sa gwamnatin Nijar da na Mali da na Burkina Faso suka haɗa kai domin su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin tabbatar da ingancin tsaro a wannan yanki na ma yankin Sahel baki ɗaya. Sai dai kuma mu koma can ƙasar ta Rasha da Burkina Faso. Rasha za ta janye sojojin hayarta guda 100 daga Burkina Faso. Rasha ta shirya domin janye sojojin hayarta guda 100 daga Burkina Faso domin amfani da suke a yankin da take da Ukraine, kamar yadda kafar Le Monde ta Faransa ta ruwaito. A cewar kafar ta intanet, za a janye sojojin ne daga sashen biyar Brigade, waɗanda aka ƙiyasta sun kai su 200 zuwa 300 a ƙasar, kuma tun watan Mayu suke cikin ƙasar ta Burkina Faso. Dalilin janye su shine kimanin wata uku kacal bayan zuwansu shine domin rundunar tsaron Rasha za ta yi amfani da su a Ukraine, biyo bayan harin da Ukraine ɗin ta kai a sansanin sojojin Rasha a ranar 6 ga watan Agusta a yankin Kursk, kamar yadda Le Monde, gidan jaridar Le Monde suka rawaito. Tunda makiyanmu suka shigo yankin Rasha, dole dukan sojojin Rasha su manta da bambancin da ke tsakaninsu domin yaƙi da makiyanmu, kamar yadda Victor Yermolayev, kwamandan Biya Brigade, ya faɗa a lokacin da yake bayyana janye sojojin daga Burkina Faso. Sojojin Biya Brigade ne ke da alhakin kare manyan jami'an gwamnatin Burkina Faso, ciki har da shugaban sojojin ƙasar Kaftin Ibrahim Traore. Sai dai rage sojojin hayar Rashan a Burkina Faso zai iya rage ƙarfin Traore a daidai lokacin da shugabannin sojan ke fuskantar matsin lamba saboda harare da ake yi wa sojojin ƙasar da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da kai munanan farmake-farmake, musamman ma dai masu ikirarin jihadi da suke kashe mutane akalla da dama, inda masu kirarin jihadi suka kashe sama da sojojin ƙasar guda 200 a yankin arewacin San Matenga a ranar 24 ga watan Agusta. Da kuma tabbas wannan abin jajintawa ne, wanda hakan da yake ci gaba da ƙara fusata al'umma da suke nuna rashin jin daɗin su da irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a wannan yanki na ƙasar ta Burkina Faso. Amma dai kuma gwamnatin Burkina Faso ta bayyana kan cewa tabbas a shirye take domin kawo ƙarshen duk wani ta'addanci da kuma kawo ƙarshen duk wasu barazana da ake yawan yi musu a cikin ƙasar tasu.